أحبك يا أخي في الله لا أخشى الملام، كنا سويا دائما واليوم قد فك الخطام، اليوم نترككم ولكن صوتكم في الأذن دام.
لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم ما بعد، أيها musulmi a wannan tasha mai albarka Sunna TV, Allah ya tabbatar da mu akan sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana cin wasiyoyi na Imam Malik rahimahullahu ta'ala: man arada najata fa alaihi bi kitabillahi wa sunnati nabiyyihi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yake so ya tsira, duk wanda yake so ya tsira, fa alaihi bi kitabillah wa sunnati nabiyyihi sallallahu alaihi wasallam. Na hore shi da bin littafin Allah da sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To da fatan Allah ya tabbatar da mu akan sunna ta manzan Allah, tsira da amincin Allah sabbata gare shi. Mai sauraro, muna tare da wayannan mabudan alkhairi, mabudan godiya ga Allah. Ko ka san wayannan mabudai? Da izinin Allah da shiri da ya gabata kaman guda biyu kenan, muna tare da mabuɗai masu yawa na godiya ga Allah. Kamar lokacin buɗe magana kana innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiru. Bayan cin abinci kana tare da alhamdulillahi alladhi at'amani hadha at'ama wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa. Bayan sa tufafi kana tare da me? Alhamdulillahi alladhi kasani hadha ath-thawba wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa. Ga sunan dai daban-daban daban. Ka samu abin da kake so, alhamdulillahi alladhi, alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Baka samu yadda kake so ba, sai ka ce alhamdulillahi ala kulli hal, alhamdulillah ala kulli hal. Da wannan nake makaina nasiya da kuma gayu a wanda suke cewa sun fada kwata, sun fada kaza, gari ya babbake, su ji tsoron Allah, su dawo kan sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai su koma cewa me? Alhamdulillahi ala kulli hal. A maimakon mutum ya ci mutuncin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa ya yi tashin sahabbai. Jama'a, mu ji tsoron Allah. Ittaqullah, ittaqullaha fi ashabi rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ya yi tashin sahabbai. Ok, yanzu tambaye ka dan uwa, to idan ka tashi kana da kuɗi a cike da daloli da pounds, ka yi tashin ƙaruna, ka yadda? Ka yi tashin Hamana, ka yadda? Ka yi tashin Fir'aun, ka yadda? To me yasa baka da kuɗi ba za ka ce alhamdulillah ala kulli hal ba? Ka bi sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ka samu kwanciyar hankali. Sai ka dinga aibanta sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma in tambaye ka, dukkan sahabban ne talakawa? Muna da gaggagaggan masu kuɗi cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mazansu da matansu, kamar irin su Abubakar Siddiq, ghani, mawadaci ne. A duba Usman bin Affan, Duba Sa'ad ibn Rabi al-Ansari, alhaji ne bi ma'anar kalima. Duba Khadija, hajiya ce bi ma'anar kalima. To ba dukkan su ne suka taru suka zama mai talakawa ba. Har su talakan sun kawo kuka gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, zahaba ahlud duthuri bil ujuri. To don nan dai baka da shi ka ce me? Alhamdulillahi ala kulli hal. To mun gane halin da kake ci. In ni ne ma na ce alhamdulillahi ala kulli hal, an gane halin da nake ci. To jama'a, daga cikin mabuɗai na godiya ga Allah akwai atishawa. Atishawa mabuɗi ce ta mai rahman Allah. Saboda idan ka yi ta za a ce maka, in ka ce alhamdulillah, bayan ka atishawa ka ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. To wanda ya ji ka ɗan uwanka, idza atasa ahadukum falyaqul alhamdulillah. Idan ɗayan ku ya atishawa ya ce alhamdulillah, to falyaqul lahu akhuhu aw sahibuhu yarhamukallah. Abokinka ko ɗan uwanka ya ce yarhamukallah. Yanzu mun samu mabudi kenan. Atishawa mabudi ne na godiya. Atishawa mabudi ce ta me? Mabudi ne na rahman Allah. To idan ya ji kaji ya ce maka yarhamukallah, sai ka ce yahdikumullah wa yuslihu balakum. Mun samu abubuwa guda wajen huɗu kenan. Atishawa mabudi ne na me? Godiya ga Allah, alhamdulillah. Sannan atishawa mabudi ce ta me? Yarhamukallah, Allah ya shigar da kai rahmashi. Nas'alullah ta'ala an yarhamana. Muna roƙon Allah ya mana rahma, Allah ya shigar da mu rahmar shi. To sannan kuma atishawa mabudi ne na me? Hidaya, yahdikumullah, Allah ya shiryar da ku. Sannan abu na huɗu, mabudi ne na gyaran al'amura gaba ɗaya, wa yuslihu balakum. To jama'a, mu kiyaye wannan zikiri na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, musamman wajen me? Atishawa. Alhamdulillah, sai a ce ma yarhamukallahu. To daga cikin gurare da ake godiya ga Allah, mu dawo wajen tafiye-tafiye, ladduba na tafiya, adabu safar. Da wannan jama'a, muna da abubuwan hawa ga sunan Allah ya hore mana, muna godiya ga Allah. To a lokacin da zaka hau abin hawanka, kana me? Kana godiya ga Allah. Wannan addu'a ita ma ta wuce mu, mabuɗi ne na samun gafaran Allah, mabuɗi ne na godiya ga Allah. Ali ibn Abi Talib radiyallahu an, an zo mai da dabba don ya hau, to dai sa kafar shi sai ce bismillah. Da ya daidaita akan dabbar sai ce alhamdulillah, sai ce subhanallazi, mana bismillah walhamdulillah kenan, bismillah walhamdulillah, kaga walhamdulillah, kuma godiya ta tabbata ga Allah. To sai subhanallazi sakhkhara lana hadha, wani yana ba mu addu'an hawa abin hawa kenan. A duk lokacin da zaka hau abin hawa, mota ne, mashin ne, keke napep ne, keke ne, jirgi ne, duk abin da dai za a hau shi, jaki ne ga masu hawa jaki, raƙumi ne, doki ne, duk abin da za ka hau sai ka ce mai bismillah walhamdulillah. Addu'an tana da sauƙi, addu'o'in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sauƙi suke da shi. Bismillah walhamdulillah. To me ya jawo kai wannan alhamdulillah? Rukub imma sayyara wa imma dabbaba wa imma daraja wa imma wa imma wa imma, ko dai ko dai ko dai. To sai ka ce subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Sai alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah thalathan, zaka faɗi wannan su uku. Sai alhamdulillah, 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 Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Subhanaka Allahumma inni zalamtu nafsi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Subhanaka Allahumma inni zalamtu nafsi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. To Allah yana mamakin bawa lokacin da zai faɗi wannan. Da wannan Ali ibn Abi Talib lokacin da ya hau dabba sai wannan addu'a sai ya dariya. Sai aka ce ya amiral mu'minin, min ayi shay'in dhahikta, me yasa kai dariya? Sai ce ra'aytu nabiyya sallallahu alaihi wa sallama fa'ala kama fa'altu thumma dhahik. Naga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi irin yanda na yi kuma na ga yayi dariya. Ni ma sai na tambaye shi, ya Rasulullah, min ayi shay'in dhahikta, me yasa kake dariya ya Rasulullah? Yace ai lalle inna rabbaka subhanahu, lalle Allah mai girma ɗaukaka mahaliccinka, ya ajabu min abdihi, yana mamakin bawa, idza qala, idan bawa ya ce Allahumma ighfir li dhunubi, ya Allah ka gafarta min zunubaina, innahu la yaghfiru dhunuba ghairi, domin ya san cewa bawan ne ke gafarta zunubai sai ni. To jama'a mu riƙe wannan addu'a. Addu'a ce mai sauƙi, kuma addu'a ce da muke mu'amala da ita kullun da kullun. Mai lafiya yana mu'amala da abin hawa, mara lafiya ma yana mu'amala da abin hawa. In zai je asibiti neman magani sai ya taka, a'a sai ya hau abin hawa. To ga addu'a a sauƙaƙe, in sake maimaita ta ɗan uwa, ‘yar uwa, in sake maimaitawa. Inni uhibbukum fillah, ina ƙaunan ku dan Allah, saboda me? Kuma kuna ƙaunan Allah, kuna ƙaunan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya tabbatar da mu akan biyayya ga sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me kake cewa? Bismillah walhamdulillah, subhanalladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Sai alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Sai Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sai subhanaka Allahumma inni zalamtu nafsi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Yanzu muna tare da godiyan Allah lokacin tafiya. To har yanzu idan mutum ya kasance cikin tafiya din, a lokacin dawowa, lokacin da mutum zai dawo, har yanzu yana tare da me? Yana tare da godiyan Allah. Zikirun ruju' minas safari, yaushe mutum zai dawo daga tafiya? To sai hau tudu, yukabbiru thalathan, ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Jama'a mu dinga kiyaye sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai mu zauna lafiya. Ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sai ka ce ayibuna ta'ibuna abiduna li rabbina hamidun, sadaqallahu wa'da wa nasara 'abdah wa hazama al-ahzaba wahdah. In sake maimaita addu'an. La ilaha illallah bayan kabarbari guda uku, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sai la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu. Abinda nake nema kenan a cikin addu'an. Dawa daga tafiya ma mabudi ne na godiya ga Allah. La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sai ka ce ayibuna ta'ibuna, kaga daga a sai ta kenan, sai abiduna, sai ainun, li rabbina hamiduna, sai lamun kenan. Sadaqallahu wa'da wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahda. Matafiya an iya wannan addu'an, ga ta nan da sauƙi. Allahu akbar. Ka duba yadda Allah mai girma ɗaukaka ya sauƙaƙe mana addini. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qabl. In maimaita maka addu'an ya dan uwa. To kana dai kusa da Hisnul Muslim ɗinka, duba min addu'a ta 217 da izinin Allah. Ga addu'an nan za ka yi kabarbari guda uku, ka ce mi la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sai me? Ayibuna Ayibuna ma'ana masu dawowa, ta'ibuna masu tuba ga Allah. Ayibuna, ta'ibuna, abiduna, muna masu bauta ga Allah. Li rabbina hamidun, li rabbina hamidun, muna masu godiya ga mahaliccinmu Allah. Sadaqallahu wa'da, Allah ya gaskiya wajen alkawarin shi. Wa nasara abda, kuma ya taimaka wa bawan shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa hazamal ahzaba wahda, sannan kuma Allah ya rusa rundunan kafirai shi kadai. To don wannan kenan tafiya mabuɗi ne na samun godiya ga Allah mai girma da ɗaukaka. To da fatan Allah mai girma ɗaukaka ya datar da mu lima yuhibbu wa yarda. Allah ya datar da mu ga abin da yake so kuma yake ƙaunan shi. Jama'a, idan muka duba kisan Annabi Ibrahim alayhi salam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haɗu da Annabi Ibrahim alaihi salam lailata usriya bin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, a daren da aka yi Isra'i da manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya ma Annabi Ibrahim alaihi salam, Khalilullah, wattakhadha Allahu Ibrahim khalila. Yace ya Muhammad, ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka gaya ma al'ummarka ina musu sallama, ka gaya ma al'ummarka ina musu sallama. To sai mu ce wa Annabi Ibrahim alaihi salam, wa alaihi salam wa rahmatullah wa barakatu. Ka gaya ma al'ummarka ina musu sallama, sannan kuma ka gaya musu cewa annal jannata tayyibatu turba, lallai aljanna tsarkakakkiyar ƙasa ce. Wa annaha qi'anun, kuma aljanna ba tudu da kwari. Wa annaha azbatul ma, sannan kuma ainihin ruwa mai kyau mai daɗi yana ina? Yana aljanna. Allahumma inna nas'aluka aljannata wa ma qarraba ilaiha min qawlin aw amal. Gidan daɗi sai aljanna. Allah ya kaddara wannan ayyuka da muke yi sababi ne na shiga aljanna. Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. To sannan ka gaya ma al'ummarka ya Rasulullah, wa annaha qi'anun, wa annaha qi'anun, ita aljanna flat take ba tudu da kwari. Wa anna ghirasaha subhanallah, dashin aljanna. Dan uwa kana son aljanna? Wa anna ghirasaha subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wanda wannan hadithin Imam At-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala ya rawaito shi a cikin sunan daga hadithin Abdullahi ibn Mas'ud, kuma hadithin Imam Tirmidhi ce hadisi ne hasan. Ce laqitu Ibrahim sallallahu alaihi wa sallam laylata usriya bi fa qala ya Muhammad اقرأ أمتك السلام وأخبرهم أن الجنة طيبة التربة عذبة الماء وأنها قيعان وأن غراسها سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. To mu yawaita wannan kalmomi da izinin Allah sai mu samu mai aljanna. Kaga kenan alhamdulillah mabudi ne na samun aljanna. Wa anna ghirasaha subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Daga cikin mabudai na godiya ga Allah, in ka ƙare al'amuran da kake yi, ka zauna majalisi, yanzu ina program a zaune, to idan na ƙare aka nuna min lokaci yayi, yaya zan ce? Sai in ce jama'a salati goma goma ga manzan Allah. Salatin manzan Allah abu ne mai kyau, to amma haka manzan Allah yake yi? Tambaya kenan sallallahu alaihi wasallam.
Jama'a, sai in ce Fatiha kafa goma goma? Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi? Ko yaya zan ce? To la shakka duk wanda ya zauna majalisi sai ya kasance ya faɗi kaffaratul majlis. Kaffaratul majlis. Kaffaratul majlis ita ce me? Subhanaka Allahumma wa bihamdik. Subhanaka Allahumma wa bihamdik. Kaga akwai wa bihamdik, ko godiya ga Allah. Na fara magana da godiyan Allah, na ƙare da me? Godiyar Allah. Likulli bidayatin nihaya. Duk farko yana da ƙarshe. To mu ma Allah ya sanya kamar yadda aka ga farkonmu da godiyan Allah lokacin da aka ɗaura auren iyayenmu da godiyan Allah, ana ta barka barka. To Allah ya mana wannan albarka da godiya gobe kiyama. Wa akhiru da'awahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Allah ya sa muna daga cikin wanda za su dinga yin wannan addu'a cikin gidan aljanna. To mutum ya ce subhanaka Allahumma wa bihamdik wa tabarak, subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wannan ita ce kafaratul majlis da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Amma da yawa jama'a mun saba da me? A karanta Fatiha kafa goma goma. Salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kafa goma goma. To yanzu jama'a mun samu nawa kenan? Fatiha kafa goma goma ɗaya kenan. Salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam kafa goma goma biyu kenan, goma biyu kenan. Qul huwallahu kafa 11 ɗaya kowace da bismillah, kaga uku kenan. Alam nashara, Allah ya buɗi, kaga kafa 40 kenan ko? Inna a'taina kafa goma goma kowace da bismillah, kaga kafa 50 ko? To dan uwa duba a nan, saboda irin wannan addu'a ba ta manzon Allah bace sallallahu alaihi wasallam, sai ka samu ana ojoro da yawa a ciki. Sai ka samu an ce maka qul huwallahu kafa goma goma, kafin ka ƙara guda ɗaya an ce maka Fatiha kafa goma goma, kafin ka ƙara wannan an ce maka inna a'taina kafa goma goma. To jama'a, wa khairul hadiyi hadiyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Fiyayyen shiriya ita ce shiriyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ka dawo ka yi me? Kafaratul majlis. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Da wannan nake cewa duk wanda yake so ya tsira ya lizimci sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu duba Annabi sallallahu alaihi wasallam, qallama yaqumu min majlisin illa da'a bi ha'ula'i da'awat. Qallama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi a majalisi face sai wannan addu'o'i. Ibn Umar yake cewa Allahumma qsim lana min khashyatik ma tahulu bihi bainana wa bain ma'asik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak. Ba wai ina cewa fa ba addu'a fa an tashi a majalisi ba, a'a, ana yi, wallahi ana yi. Amma wace iri ake irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Mu ji addu'an. Allahumma qsim lana, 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 dukkan mu kenan. Allahumma qsim lana min khashyatik ma tahulu bihi bainana wa bain ma'asik, wa min ta'atika ma tuballighuna, kaga ko, na bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuballighu, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tharana ala man zalamana, wansurna ala man adana, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. Addu'a ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wannan ana addu'a in za a buɗe majalisi, amma yaya? Irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Innal hamdalillah nahmaduhu, gaba ɗayan mu kenan, wa nasta'inuhu, dukkan mu, wa nastaghfiruhu. Mana babu buƙatan cewa to malam a buɗe mana da addu'a, malam a karanta kaza, malam a karanta kaza. Na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi nawa kyau, ban san ko kai naka ba. To da wannan mulizimci sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Man arada najata fa alaihi bi kitabillah wa sunnati nabihi sallallahu alaihi wasallam. To jama'a, mun ji in za mu fara karatu ko za mu fara magana da me? Da godiya ga Allah. In ma mun ƙare, sai mu ƙare da me? Godiya ga Allah.
Da fatan Allah mai girma ɗaukaka ya sanya mu kasance masu godiya gare shi. In muka haura can aikin hajji, mu duba ana fara da me? Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Sai me? Innal hamda, muje, wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Mana talbiya ma mabudi ne na samun godiya ga Allah. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Mun zo dutsen Safa ma haka muna godiya ga Allah. La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahda anjaza wa'da wa nasara abda wa hazama al ahzaba wahda. Ina yin wannan sai in ɗaga hannu in yi mai addu'a. Sai in sake maimaitawa, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahdah anjaza wa'da wa nasara abda wa hazama al ahzaba wahdah. Sai in daga hannun sake addu'a. In sake maimaitawa, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahdah anjaza wa'dah wa nasara abdah wa hazama al ahzaba wahdah. Sai in sake daga hannun yin addu'a. Wannan na bar Safa kenan. To in naje Marwa can ma haka, godiya ga Allah. Duk lokacin da na tsaya a dutsen Safa ko a Marwa haka ne zan yi so uku uku. To alhazai, mu ji tsoron Allah, mu dawo mu karanci sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhaji, lokacin da ka je aikin hajji haka kai? Ya alhaj, haka kai? Ya hajiya, ya hajjaju, da kika je aikin hajji haka kika yi? To mu ji tsoron Allah, mu dawo ka sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga rana Arafa, khairu du'a'i du'a'u yawmi Arafa, wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli, la ilaha illa Allah la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أحبك يا أخي في الله لا أخشى الملام، كنا سويا دائما واليوم قد فك الخطام، اليوم نترككم ولكن صوتكم في الأذن دام، صوتكم في الأذن دام.
Ocean and